Wasa da rai kashi na 11. Abdullahi kallon wayan ta yake ta yi, sannan ya kasa kashe wayar. Jin wasu irin sauti yake yi kamar wanda ya kasa ganewa. Alhaji Yusuf ne ya miƙe shiga banɗaki, mutuniyar kuma wayar ta janyo ɗan duba wanda yake ta kiranta tun ɗazun. Ganin ayar receiving call ne ta toshe bakinta da hannu ɗaya. Gudun kar ta kwafsa, hannu na rawa ta yi saurin kashe kiran, ta ma kashe wayar baki ɗaya tana mamakin wane ne wannan. Abdullahi ji yayi duniya tana juya masa. Kwanciya ya ba shi yana fatan zargin da yake ba gaskiya ba ne. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake ta ambata. Alhaji Yusuf na fitowa daga wanka ita ta shiga ta yi ita ma, sai da suka gama shiryawa tsaf suka fito a tare. Da kai shi ya buɗe mata gidan gaba ta shiga ta zauna, kana ya zaga shi ma yayi. Da ya shiga yana driving suna hirar su. Zai da yawantawa motar nan taki ya kamata a ce fa kin fara hawanta. Ni ma haka nake so Alhaji na. Amma kuma ai ban iya driving ba. Ta faɗa tana turo baki. Kar ki damu, zan turo wani yaro na ya zo ya riƙa koya miki, in a month zaki iya. Murmushi dai haɗe da faɗin "Thank you Alhaji na", tana fari da idanu. Abdullahi kasa kwanciyar yayi ya koma gidan Sunusi, ya aika yaro a ce yana sallama da ita. Da mamaki ta fito tana faɗin, "Lafiya ko me ya faru kuma?" Nusaiba, ki duba girman Allah ki sanar da ni inda zan samu Zainab ko a yaya ne ma, ki mun kwatancen zan je na nemi gidan. Yadda yake magana nuna mata cewar ba lafiya ba. Amma wani abun ne ya faru na ya na ganka duk a ruɗe? Ke dai ki mun kwatancen kawai. Okay. Ta cikin gate ɗin Abubakar Hashidu House zaka shiga. Ka miƙe kan titin, zaka ga titin da ya rabu gida biyu. Ta ma zaka bi by your right hand side. Ka ƙirga gida na ɗaya, na biyu, zaka ga wani sabon gida, zaka gane ya fi kowanne sabo a layin. Fentin fari da ash color ne, akwai flowers a ƙofar gidan. Nan ne. Na gode sosai. Ya juya hau kan babur ɗinsa ya bar ƙofar gidan. Girgiza kai yayi karon farko ta ji tausayinsa ya kama ta. Ko dan ita ma ta fuskanci halin da yake ciki ne oho. Allah ya kyauta, ta faɗa a bayyane ta shige cikin gidan. Abdullahi bai zarce ko ina ba sai Oji Kwatas. Tiryan tiryan ya bi kwatancen da ta yi masa, kasantuwar shi ɗin ɗan gari ne ya sa bai wahala gane layin ba. Har ƙofar gidan ya tsaya da mashin ɗinsa, da sauri ya sauka ya nufi ƙofar gidan. Idanunsa ne suka gane masa wani mota a fake. Motar da ba zai iya manta wannan motar ba, saboda motar da aka sauke Zainab da shi ne kwanaki. Kallon motar yake kamar ya zuƙo motar da idanunsa. Ganin an buɗe motar ne ya saka ya gyara tsayuwarsa. Yana nan tsaye yana kallon ikon Allah. Zainab ta fito daga cikin motar, jikinta sanye yake da wani dogon rigar kanti. Kasantuwar roba ne ya kama jikinta ɗan. Zagayowa ta yi ta windon Malam Yusuf Alhaji Yusuf ɗin ta sa kanta ciki suna magana cike da nishaɗi. Baki a buɗe yake kallon su. Bai gama shan mamaki ga hannun wani ya sa hannu ya riƙo kanta yana sha mata baki. Jikinsa na ɓari. A hankali a tashi ya nufe su kamar ana tura shi. "Zainab!" Ya kira sunanta da ƙarfi. Ba ita kaɗai ba, har Alhajin natan sai da ya razana. Jiyawa ta razana don ganin wane ne wannan. Ganin Abdullahi tsaye ne a bayan ta ya bata mamaki ƙwarai, amma ko kaɗan bata ji tsoron ganin nasa ba. Sai ma ta yi kamar bata gane shi ba, ta juya masa baya. Alhaji Yusuf ya ce, "Wane ne wannan ɗin?" Ya tambaya na kallon ta. Shafa fuskarsa ta ce, "Ka tuna wanda na ce maka shi zai aure ni?" Daga mata kai alamu eh yawa, to shine wannan ɗin. Amma ya aka yi san nan ɗin? I don't know, maybe news ce sanar da shi don ita kaɗai ta san nan ɗin. Ta faɗa a yangance. Tana kuma shafa su da ɗan fuskarsa da babu ko ɗigon gashi. Well, ba damuwa, ni zan wuce yanzu. Kar ki manta ƙarfe 10 za mu tafi Lagos, so ki shirya da wuri, zan zo na ɗauke ki da kaina. Baka da damuwa. Allah ya kai mu gobe. Peck ta masa a baki ta ja baya ya reverse ya bar unguwar. Abdullahi ko ji ya fara ganin duhu duhu. Duk maganganun da suke a kunnensa yana kuma ganin abubuwan da take masa. Sai da ta ga ta daina ganin motar ta juya da niyyar shiga cikin gida. Ko cikanka bata ce mishi ba. A mamakance ya ce, "Zainab, baki ganni ba ne?" Dan waigowa ta kalle shi ce, "Na ganka mana." Ta faɗa da irin I don't care mana ɗin nan. Amma Zainab sai kuma yayi shiru, ganin shirun yayi ta juya da niyyar shiga gida. Har ta tura gate ɗin ta tsinkaye murya tana faɗin, "Wane ne wancan Zainab?" Dawowa ta tsaya a gabansa. Wai menene? Menene damuwarka? Ka sa min ido, waye wancan, waye wannan? To na gaji, wannan da kake gani saurayina ne. Shi abin da ka kasa yi. Ban gane shi abin da na kasa yi ba. Me kike nufi da hakan? Cike da mamaki ya mata tambayar. Shi ya biya kuɗin aikin baba. Shi ya saya mana gida. Ya canza mana rayuwa, babu abin da muka nema muka rasa. Duka kasa in taƙaita maka har mota ya saya min. Idanun sun kaɗa sun yi ja. Yake kallon ta. Lallai ɗan adam butulu ne. Zainab, ni kike faɗawa haka? Ko baki gane ni ba ne? Na gane kaman Abdullahi. Ka gani na fasa maganar aurena da kai. Babu shi, idan ma shi ne ya baka damar samun ido to na janye. Hakan na nufin abin da nake ji akan ki gaskiya ce Zainab? Zainab, maza kike bi? Ana kai ki hotel? Me yasa Zainab? Me yasa?
Sai ta ji wani iri jin ya san abin da take aikatawa, amma cike da iya bariki ta ce, "Whatever, duk maganar da ka ji an ce a kaina gaskiya ne, dan Allah malam ka fita daga rayuwata. Nasara rahaba dan Allah." Ta ja doguwar tsaki tana kaiwa nan ta juya ta shige gida. Abdullahi kafafunsa gaza ɗaukarsa suka yi. Wuri ya samu ya zauna ya yi shiru. Ga ya ɗauki aƙalla mintuna 30 a gun yana zaune. Ya rasa tunanin me zai yi, ƙwaƙwalwarsa ta daina aiki, ta tsaya cak. Yana nan zaune ya ji an dafa masa kafaɗarsa, ɗan waigowa ya ƙirƙirar murmushi ya ce, "Ibrahim, kai ne?" "Eh, ni ne ya Audu, tun ɗazun nake ta magana baka ji ba. Na yi nisa cikin tunani ne. Daga ina kake? Naga kamar da uniform. Ka koma school ne?" "Eh, na fara zuwa school." "Masha Allah, Allah ya taimaka. Amma ya Audu, ya na ganka kai kaɗai? Adda bata san ka zo ba ne? Bari na je na kira maka ita." Ya juya zai shige gidan yayi saurin faɗin, "A'a, bari, mun riga mun yi magana. Kaina ne yake ɗan ciwo yasa na zauna a nan, amma yanzu zan wuce." Ya miƙe, "Ka gaida mama da baba ka ji, sai an jima." Mashin ɗinsa ya hau ya ɗaga masa hannu, shi ma Ibrahim ɗin ya ɗaga masa hannu ya shige gida. Ibrahim na shiga gida a falo ya tarar da mama da Zainab a falo. Zainab da ne take a wayarta, mama kuma na kallon TV. Zama ya akan kushin, mama ta ce, "Ibrahim ɗan makaranta, an dawo?" "Eh, na dawo mama, ina wuni?" "Lafiya lau, ya makarantar? Ana ƙoƙari ko?" "Eh, alhamdulillah." "To Allah ya taimaka." Kare da Zainab ke zaune ya ce, "Adda, na ga ya Audu a waje fa." Ba tare ta kalle shi ba sai ta ce, "Sai aka yi yaya?" Mamaki ne ya kama shi da bai ce komai ba, ya miƙe shige ɗakinsa. Yana mamaki, a da idan ya ce mata ga ya Abdu, duk abin da take yi ijiyewa take yi ta fita. Amma yanzu ko kallonsa ba ta yi ba. Cire uniform ɗinsa ya shige banɗaki. Mama ce ta kalli Zainab ɗin ta ce, "Zainab, me ya faru ne tsakaninki da Audu? Za ki fita ba ne? Mun fa gama magana da shi fa." Ta amsa tana cigaba da latsar wayarta. "Kin ga ma fa saura wata ɗaya a yadda ake ɗibi watannin auren ku ko?" Ta dagowa ta ce, "Auren wa?" "Aurenki da Abdullahi mana. Sati na sama ne auren ƙannensa, wata mai kamawa kuma ba bikin ku ba? Kar da kin manta." Miƙa ta ce, "Ba dai da ni ba mama, ai zaren ba kalar yadin ba ne." Ta yi shigewar ta ɗaki. Baba da tun ɗazun ya fito daga ɗakin akan kekensa yana jin maganar tasu. Zainab na ganin sa ta kamar bata gansa ba ta shige ɗaki. Kallon mama yake a rarrabe ce, "Me Zainab take faɗa? Auren ne ta fasa?" Juyawa mama ta yi ta ci gaba da juyawa mama ta yi ta ga baba. To, maganar ta fara dawowa, an shiga uku kuma ai, ta faɗa a zuciyarta. Da ce da shi ƙala ta ci gaba da kallonta. Abdullahi na barin ƙofar gidansu Zainab gidansu Awwal abokinsa ya nufa. Yana isar ƙofar gidan ya kira su a waya, bugu biyu ya ɗauka yana ɗaga ya ce, "Ina waje." Ya kashe. A ƙarƙashin wata bishiya ya je zauna yana jiran sa. Zaman sa ke da wuya Awwal ya fito. Hannunsa ya miƙa masa suka yi musaba. Ba a ganin ka sai buƙatar ka ta taso ma. A yi sa'a yanzu dawowa ta daga asibiti. Faɗin Awwal ɗin. "Ba haka ba ne abokina. Ka san buga-buga nake, ba kamar kai ba da kake aikin gwamnati." Abdullahi ya bashi amsa. "Ai 'yan kasuwa ku ne masu gari. Mu dai mun jira ƙarshen wata. Ku fa ina out kuɗi yake shiga muku." Sai kuma kai ai. Ya faɗa yana kawar da kai gefe. Kallon sa Awwal ya ce, "Abokina, me yake damun ka? Naga kamar kana cikin dama. Ko da yanzu maganar Zainab ɗin ne?" Nan da nan idanunsa suka sauya kala. Kallon Awwal ya ce, "Ita ɗin ce dai." Dan muskuta ya ce, "Ban san ta ina zan fara ba. But I'm in a hot soup. I think I'm about to lose my mind." "Calm down abokina, tell me me ke faruwa kuma." Maganganun da ake akan Zainab fa gaskiya ce. Baki a buɗe ce, "Don't tell me. Wai kana nufin da gaske ne? Ko dai gulmar mutanen unguwa ce kawai kaɗai? Ka dai sake bincike. Dan ni gaskiya ban yarda Zainab ba za ta taɓa aikata irin abin da aka ce tana yi ba. Kai kanka shaida ne. Tunda tun tana ƙarama kake tare da ita. Ka fi ni sanin halinta. Zainab da ka sani da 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 yanzu ba ɗaya ba ce. Ko ka san cewar sun ƙaura?" "Ƙaura kuma? Zuwa ina? Garinsu suka koma?" Da ya fiye min sauƙi Awwal. Dan murza zoben hannunsa yana kallon hannun nasa ya ce, "Suna nan a nan garin. Oji Kwatas suka koma." "Kai, masha Allah, ka ce baba ya samu ci gaba, amma na ji daɗi wallahi." "Daɗi? Gidan fa gidan Zainab ne." A razane ya miƙe yana kallon sa. Murmushi Abdullahi ya riƙo hannunsa ya ce, "Zauna mana. Idan kuma kai ne ka yi arba da abin da na gani kuma fa, ya za ka yi?" Zama har yanzu baki a buɗe yake kallon sa. Ajiyar zuciya sauke ce, "Ya za ka ji idan ka ga yarinyar da kake so kuma kake son aure ka ganta da wani ƙato yana kissing ɗinta a gaban idanunka?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zainab ɗin ce ta yi hakan? Ita ɗin. Ka san menene? Ɗazu ne na kira layinta. Aka yi picking bisa kuskure. Gurnani na yi ta ji. Sex. Sex ake da Zainab ɗina. Na ji da kunnuwana. Sai ga hawaye tur a idanunsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma Zainab ta ɓata wayonta. Ta bani mamaki wallahi. Tun wuri ka rabu da ita.
Ita da kanta ma ta buƙaci hakan. Kuma ka san menene? Last week Baba ya min maganar auren nan akan na je na gyara gidansa da ke unguwa uku, mu zauna a can kan na fara gini na, na ƙarasa gini na. Sai ka sanar da shi halin da ake ciki ai. Ta cika butulu tabbas, yanzu duk abubuwan da kai mata kai tai akan ta shine za ta saka maka da hakan? Ina fa son Zainab, kuma ban taɓa da na san abubuwan da na yi mata ba. To dan kana son ta sai ka auri karuwa? Aurenta za ka yi a haka? Rintsa idanunsa ya ji zafin kalmar karuwa da ya kira ta da shi ɗin. Amma kuma ai gaskiya ya faɗa. Abdullahi, Zainab ba matar aure ba ce. Haƙƙinka ne ka sama wa 'ya'yanka uwa ta gari. Haka ne, amma ba zan iya tunkarar baba da maganar nan ba. Dan fa cewa yayin aure ne da ita babu aurena da ita babu fashi. Babu makawa sai an yi, sai dai idan ita ce ta ce ba ta so. Ai yana jin abin da take aikatawa, shi da kansa zai ce ka bari ɗin. Ka gani, zan je na same shi na sanar da shi abin da ke faruwa, ko kuma mu je a tare. Shikenan ai hakan. Amma yanzu baya gari, sai next week zai dawo. Allah ya kai mu next week ɗin. Da amin ya amsa. Awal dai sai jinjina lamarin Zainab yake yana mamakin ta. Hafsa na zuwa gate na fada aka wangale mata ƙofar, kasantuwar masu gadin sun gane motar tata. Katafaren parking space ta yi parking motar ta. Aiko wasu bayan na ganin ta da sauri suka nufi inda take haɗe da rutsunawa mata suna gaishe ta. Ko kallon su bata yi ba, ta wurga musu key ɗin motar haɗe da faɗin, "Ɗauko min akwati na." Side ɗin Ummi ta nufa. Sai karairaya take kamar za ta karye. Hafsa irin mutanen ne masu shape ɗin da ake kira da lion shape. Bayan ta flat amma boobs ɗinta cike suke suntum suntum kamar suna janta. Duk inda ta gifta sai sun gaishe ta, babu wanda take amsa gaisuwan su, kuma sun sani sarai idan ba su gaishe ta ba sun kira wa kansu ruwa. Tana gaba suna biye da ita da kayanta. Stairs ta haura wadda a nan ne bedroom ɗin Ummin yake. Tura ƙofar ɗakin kawai ta yi. Babu sallama ta shige ɗakin. Akan darduma ta hango ta zaune, wata baiwa na danna mata ƙafa. Da sauri ta faɗa kanta tana faɗi kiran "Ummi na." "My daughter, ke ce tafe?" Umma ta faɗa tana shafa kanta. "Iya Ummi na, na yi kewarki sosai," ta faɗa tana ƙara rungume ta. "Ni ma na yi kewarki sosai, daughter. Ya mominki da daddy?" "Lafiyarsu ƙalau, suna gaishe ki." Ina amsa, ya na ganki da akwati, kin zo min hutu ne? Dan ɗagowa ta ce, "Ni fa na dawo gidan nan ne mummy. Mummy na ba ta so na." Kul, ba na ki faɗin hakan ba. Duk duniya babu wacce za ta haifi ɗa ta ƙi shi. Babu wanda za ta fi ta son ki. Ita ɗin fa uwa ce. To ba ta ki ta yi wa ya Abdul magana ta ba? Sai cewa take wai na yi haƙuri, ni kuma gaskiya ni shi nake so na aura. Insha Allah kuma kin samu, kwantar da hankalinki. Amma ba na so na kuma ji kin ce muminki ba ta son ki. Insha Allah ba zan sake ba. That's my girl. Kallon bayar ta ce, "A je a gyara mata ɗakin ta yanzun nan," ta faɗa da ba da umarni. Tsaya ƙasa ta amsa da "An gama, ranki shi daɗe." Ta fice haɗe da ɗaukar akwatin nata. Ummi, ya Abdul fa? Yana part ɗinsa. Miƙewa ta yi, "Bari na je na gansa." "To sai kin dawo," ta yi ficewarta. Faɗin nasu ta nufa, tarar baya falon, ƙasa kai sa ta haura sama, nan ma baya falon, sama kai sa tura ƙofar bedroom ɗin nasa ta shige. Shiganta ke da wuya ta hango shi ya fito daga wani ɗaki. Ɗaure yake da wata jan ƙyallen, hannunsa kuma ɗauke yake da wata ƙwarya. Ƙwaryar cike yake da jini, ya riƙe da hannu biyu ya kai baki zai sha. A razane ta fara ja da baya, baki na rawa tana, Ya Abdul, me wannan a jikinka? Menene a hannunka? Me kake sha?" Ta jero masa tambayoyin tana kan ja da baya. Ajiye ƙwarya yayi ya fara tunkaro ta. "Hafsa, me kika zo yi a nan?" Agwaransa sun canza kala daga fari zuwa ja. Idanun nan nasa sun koma baƙi ƙirin. Tunkarar ta yake, yana gaba tana baya, har ta ƙure ta kai bango. Idanu take ta zarowa, hawaye na kwaranya, leɓɓanta na rawa, ta kasa furta ko da kalma ɗaya ne. Kallon cikin idonsa take yi, ta ga ya canza kala ya koma baƙi, babu ko ɗigon fari a ciki. Hakan ya ƙara tsoratar da ita. Ji take kamar numfashinta zai ɗauke. Murmushi ya yi na gefen baki. Hannunsa ya shafa fuskar ta ya fara wasa da leɓɓanta da yatsa ɗaya. Hannunsa ya kai ya toshe mata hanci, da hankali ta fara lumshe idanunta, nan da nan jikinta ya saki ta suma. Ganin za ta faɗi ne ya sanya ya saurin taro ta cak. Ya ɗaga ta, bai daidaita kan ina ba sai kan gadonsa. "Stupid kawai," ya faɗa ya shige banɗaki, ya ɗauki kusan mintuna 20 kana ya fito jikinsa ɗaure da towel, jikinsa na ɗigar ruwa alamun wanka yayi. Hankali kwance ya fara shafa mai, bayan ne ya gama ne kuma ɗauki body spray ya fesa. Closet ɗin sai nufa, T-shirt orange color da kuma wando baƙi three-quarter ya sanya. Bayan ya fito ne ya fesa turare masu tsada da daɗin ƙamshi. Ƙwaryar nan ya ɗauka, ya ɗauki wani kwalba ya juye jinin a ciki, yana gama juye ƙwaryar ta ɓace. Murfin fridge ya ijiye. Wayar sai ya ɗauka ya kira layin Jamil. Yana ɗagawa daga ɗayan ɓangaren ya ce, "Ga ni nan zuwa, na ma shigo cikin fadar. Cikin masarauta." Bai ce komai ba ya kashe wayar. Ba a ɗauki mintuna 5 ba ya shigo da sallama, ya ciro ƙofar kan sofa da take gefe ya zauna. Yana zama ya hango kan gadon, zumbur ya miƙe yana faɗin ta, yana kallon ta.
Prince, wace ce wannan kuma? Ya kalli Prince ya kuma kallonta. Murmushi Jalal ya ce, "Look for yourself." Cike da sassarfa ya ƙarasa gadon haɗe da sanya hannu ya ɗage gashin dokin ta ya bazu ya rufe mata fuska. Jalal, wannan ai Hafsa ce, me take a nan kuma? Fridge ɗin sai ya nufa da ɗauko wannan kwalbar da ya juye jinin a ciki. Glass cup ya ɗauko guda biyu ya siya ya miƙa ma Jamil. Karɓa yana kallon kwalbar. Jalal ya sha ya fara a hankali kwance yana lumshe ido yayin da Jamil ke ta kallon kwalbar. Prince, menene wannan? Ban taɓa ganin irin drink ɗin nan ba. Ya tambaya yana kai cup ɗin hancinsa yana shinshinawa. Da sauri ya ɗauke a hancinsa, hannu na rawa ya ce, "Wannan ai jini ne," ya faɗa a rarrafe. Jalal sai da ya kuma sipping ya ce, "Yeah, jini ne, fresh and sweet." Ya kuma kurɓa da sauri ijiye a kan bed ɗin. "No, no, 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 Jalal, I can't, ba zan iya shan jinin nan ba." Tare Jalal har dai riƙe ciki. Cup ɗin ya ɗauka haɗe da miƙa masa. "Drink it," ya faɗa cike da masa umarni. Ya masa wani irin kallo, ba musu ya karɓa sai da ya shanye taskan ya ijiye. Yana mai da numfashi, "Good, ka zama cikakken PWL member, no going back." Fuskar ta canza kala, haƙoransa suka koma dogi kuma a rarrabe. Haka ma na Jamil suna kallon juna suna murmushi. Doorbell da aka danna ne ya sa shi ijiye cup ɗin ya fita. Falon ƙasa ya sauka, buɗe ƙofar da ya yi daidai da canza fuskarsa da ma haƙorinsa ya koma Abdul ɗinsa sak. Ganin Ummi ce tsaye ya sa bayan ta koma ya kuyangu ne guda biyu kansu a ƙasa. Ya ba ta hanya haɗe da faɗin, "Ummi, ke ce da kanki? Da kin kira ni ai ba sai kin zo ba." Murmushi tana kallon ɗan nata ta ce, "Ba komai. Kar ka damu, ina Hafsa take?" Shiru yana kallon ta yana rasa me zai ce mata. "Lafiyarka kuwa? Ya ina magana ka tsaya kallo na?" Ta fita tun ɗazu ta fita. Bata koma side ɗinki ba ne?" "A'a, bata koma ba, tun ɗazu nake ta jiranta amma shiru. Na yi tunanin ko ta fita ne, amma kuma sai na duba na sa an duba mu akwai motar ta. Motar ta na nan." Sai magana cike da damuwa. Idan na ce zan yi wani abu da ita tabbas asirina zai tono. Ya ayyana hakan a ransa. A bayyane kuma ya ce, "Ummi, ki kwantar da hankalinki, Hafsa ai dai ba za ta ɓata a gidan nan ba. Maybe ma kun yi saɓani ne ko tana garden. Har can na duba an duba ta ba ta nan. Dole fa hankali na ya tashi duba ga yadda mutane suke ɓata a gidan nan kamar abin tsafi. Kar ki damu, ki koma, yanzun nan zan fita nema na duba ta. Ki kwantar da hankalinki, Ummi na." Murmushi ta haɗe da fizar da huci. Ta fice a faɗin kuyangun na biye da ita. Bedroom ɗin ya koma ya tarar da Jamil na talatse-latse a wayarsa. Miƙewa Jamil ya ce, "Na ji yadda kuka yi da Ummi. What will you do with her? Wai ma ya aka yi ta shigo nan ne? Ko ɗauko ta kai ne?" Ya tsare shi da idanu. Zan dakata nan, kar ku manta ku yi subscribing kuma da like mana page gaba.